Ni ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
Ko ma me kake yi yanzu nan idan na ce a kore ka a gidan nan tun kafin ka fara aikin zaka tafi kake wani zakakkalewa.
Ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da ke ba. Domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya.
Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da ne ki duba fa yadda ta fita ta yi kalkal.
Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma.
Kyan hali.
Wutar ciki mai ƙona dabara, sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya.
Ka tsira da mutuncinka ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Kai mai wankin mota zo nan.
Ni ne?
Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Kyan hali. Daga kamfanin Tazamu Biton Nigeria Limited.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya sauƙi gare shi. Ga wuta, ga masara, ga wuƙa, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Kyan hali.
Yarda kira yaudara, ƙauna kira ta ƙaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta ƙaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Kyan hali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne.
Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yadda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa daɗi.
Mafarki akan wannan to ke baki isa ba.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar.
Ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mayanka.
Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
Kyan hali.
Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Shiryawar Fasihi Sani Idris mai waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
An gane so nake ni dai a tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Murja la ilaha illallah Wayo Allah, la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullah.
Murja.
Malam.
La ilaha illallah.
Da gaske?
Wayo Allah na.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah
sallallahu alaihi wasallam, mun shiga uku.
Murja mun shiga uku.
Mun shiga uku.
Gawa a gidana murja mun shiga uku.
Wayo Allah na waye ya kawo. Malam baka gansu ba? Ba kowa a wajen?
Wayo Allah, la ilaha illallah. Wayo Allah na. Wayo Allah ke kuma. Ki rasa inda zaki mutu sai nan gurin la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Yanzu yaya za mu yi? Eh? Malam, na takari kamar magana mana. Gaskiya wannan ba hanya bace ba mai bullewa. Domin ƙofar ta ƙanƙanuwa ce kamar ta allura, ba za ka iya fita ta cikinta ba.
A'a. Ha, to murjawa dai sani. Kinka murja, mutanen anguwan nan dai sun san an kaɗe ƴata Maimuna. Saboda haka sai in musanya ta. Sai in musanya ƴata da wannan ce ita ce ta mutu. Kin ga shi kenan sai in je gidan shi uban ɗan da ya buge min ƴar, sai in ce ya biya ni diyya ya kashe min ƴa.
Ya ni dai malam da dai ka kai kokarta ka sanar da 'yan sanda. In kuma suka sani ba tare da ka sanar da su ba, kaga da matsala.
To su 'yan sanda sun san me mana ne? Ai 'yan sanda ba su san me mana ba. Duk wata nuna musu ce ita ce yattawa, dole sai yadda.
Ni dai malam gaskiya ina tsoro. Kada wani abu ya zo ya faru in suka yi bincike fa 'yan sanda fa malam fa. Yaya za a yi su ba da kuɗi wannan abu? Ni dai gaskiya ina tsoro.
Wai ke tsoron me kike ji ne don Allah da wannan murja? Wai a wannan zamanin da kowa bai da gaskiya shine kike cewa wai in tsaya in faɗi gaskiya? Ai wannan ita ce hanya yanzu banda za a yi. Ni can ma ni zan je gidan uban yaron. Eh, sai na dawo.
To, Allah kiyaye.
To shikenan.
Lafiya.
Aha.
Wallahi ba ka ji. Ni ba na so. Kai.
Shin wai
Wane? Waye? Wait, wane ne? Aba malam. Aba malam. Aba, ya zan sassafe, wait, wait malam, me za ka shigo ka abin nan?
Ni ba fa wurin.
Aba Alhaji.
Ina mai gidan yake?
Mai gidan neman sa ka zo baya nan.
Waye ga maka baya nan?
Baya nan mana.
Yanzu baban suna ta rigima da yana ta hayaniya. Ina zuwa.
Ni ba ni ke neman dole duk bala'in shi sai ya neme.
A to ba za ka
Ko ban neme shi ba yanzu. Kai, kai.
Baban nan me ya faru?
Gurin ka.
Wai wannan mutumin ne lallai sai ya shigo ciki Alhaji.
Eh.
Wajen ka.
Mara mutunci.
Eh. Me ya faru?
Ba zai yiwu ba idan ku masu kuɗin nan kun raina mu talakawa sai ku je ku yadda kuke so, billahi lazi ku zo ba dakata. Ɗanka ba zai je isha giya iman kat ya samu ƴata ya zo ya fede ta da mota ta mutu ba, billahi lazi sai ka bani diyya ƴata. Kwarai da gaske, ashe ma ka tura shi, kuma wallahi sai ka biya ni diyya na zo in amsa da ƴata, wallahi tallahi ba za ka ci banza ba.
To.
Ka ji na ga maka.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zuwa.
Ina za ka je? Ina za ka je? Ni kai kai billahi lazi na tukar nake alquran Ubangiji. Wallahi na fi ƙarfin ka. In kaga ka matsa nan wallahi diyya ƴata ka biya ni sai ka cike min kuɗi na.
Malam wai baka da hankali Alhaji?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina Ina zuwa.
Ba fa da kai nake ba. Eh.
Waya ce nake so in je ɗauko.
Aha, to ka ji ma dalilin da zai sa ban sake ba. Da ce min kai zaka je ka ɗauko kuɗin diyya ƴata ka biya, to da na sake ka. Amma in sake ka ka
Kaga, saki riga sai.
Kai ina.
Ki motar ta ki tsayawa wallahi har sai da na taka ta kuma ni dai ban tsaya ba gaskiya, na gudu na bar wajen.
To ga wani mutum ya zo yana gaya min cewa ka kaɗe masa ƴarsa har ma ƴar ta mutu.
Ta mutu? Abba.
Subhanallahi, subhanallahi. Ha. To shikenan, shikenan ka tsaya inda kake. Zan waiwaye ka, ka tsaya inda kake.
Da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Na ce da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Kai ka kallon da kyau. Dattijo ne ni wallahi bana ƙarya. Ai da ya buge ƴattawa, ai gudu yayi. Yana markaɗe ta da ya samu da ya ga ta mace sai ya gudu. Da ya tsaya da ne masa buji-buji wallahi jina-jina zan kawo shi nan gaban ka.
To kwantar da hankalinka, babu komai. Allah ya rangwanta mana.
Ba mai girma ba ne ba.
Zo mu je. Salamu alaikum. Murja, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Ni ba irin mutanen nan ba ne da 'ya'yan masu kuɗi za su buge su su tafi a banza, billahi lazi baka isa ba. Kuma wallahi in Allah ya yarda daga kaina wallahi kun daina irin wannan shakkenci. Duk wani mai kuɗi ma mai cin zarafin talaka wallahi kun daina. Ba shegen da zai buge min ƴa wajen yana mai kuɗi wallahi sai an biya na diya.
To Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan yarda ba, ka san Allah sai an biya.
Hajiya, shi fa mutum ya mutu fa ba a yi masa kuka. To, addu'a ake.
Wallahi na gaya maka dole dole a biyar da shari'a musulunci ta ce dole a biya ni diya. Wallahi tallahi.
Ka kwantar da hankalinka.
Ai bai kai ran yar mu ba.
Kwantar da hankalinka da Allah.
Nasa. Malam, mutanen nan kaga masu kuɗin nan wallahi sun raina mu. Wallahi masu kuɗi sun raina mu talakawa billahi lazi.
Likita.
To kwantar da hankalinka da ya haƙuri.
Akwai wani abu da zaka iya yi a dan ne ko sai an je asibiti?
Ah, akwai ɗan abin da zan ɗan yi, zan ɗan duba ta ne kaɗan gani.
To bismillah.
Allah ya ji kanta.
Bismillah.
To.
Ba shi guri hajiya.
Koma daga gefe. Wallahi wallahi yau dai kam, yau dai kam wallahi irin ku alƙur'an kun kawo ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma. Sai ma.
Sai ma. Sai ma ce.
Ka santa ne?
Kar ka mutunce maza mana. Kar ka mutunce maza mana. Ya ta nake ce ku da nake ce ku ta bata. Ita ce ga ta nan.
Ya?
Matsayin 'yarsu?
Sai man kake cewa zan kaɗe na kaɗe da hannuna bayan neman ta nake yi? Na san idan na san zan ganta ya za in buge ta? Bayan ni na san wanda na kaɗe?
Ina Alhaji. Alhaji. Kaga. Ga ɗaki na can. Ke buɗe mana ɗaki da lazan.
Kai wallahi zan mare ka. Wallahi zan mare ka. Wallahi zan mare ka.
Kai ku kama mun shi.
A'a to zo mu
shi. Ku kama shi. Arrest him.
A kai haka. La ilaha illa kai ku haka. Dan Allah Murjana za su tafi da ni. Za su tafi da ni dan Allah da dan Allah dan Allah Alhaji dan Allah ka bari dan Alhaji. To zan magana da Alhaji. Alhaji dan Allah da Allah da wani da ya Allah Alhaji Allah ka kai wani su tafi da ni. Wai Allah la ilaha illallah.
Me yasa ka tafi da mata mana?
Ka ba ka je.
Ɗauko gelanta.
Alhaji, yanzu wannan sai mun je asibiti mun yi cikakken bincike tukunna akan lamarin abu.
Ya kamata ce.
Yanzu likita a samu yadda za a ɗauko ambulance sai a ɗauke ta.
Shine dama yanzu zan yi waya sai a zo da ita.
Eh.
Sai a zo a ɗauke ta sai a kai ta asibiti.
Sai ma ce.
Alhaji ka kwantar da hankalinka. Kai kwantar da hankalinka. Yanzu za mu je mu yi binciken me sanadiyar da yasa suka kashe ta.
To ni abin da ke ƙona min rai, wai dan tsabar rashin kunya da rashin tunani. Wai ta ko yazo hannan gidana har cikin gidan nan yazo yana neman wai diya na ran ƴata da ya kashe kuma. Wallahi wannan mutum.
Ya Allah, dan Allah dan annabi dan Allah dan Allah ka haƙuri. Wai ya la la ilaha illallah la ilaha illallah wai ya la la la. Wallahi duka muske da dai wallahi duka muske. Wallahi kai duka muske da dai. Wallahi duka muske da dai kuma.
Ba su kyauta ba. Abin da nake so da ku, kafin su ci gaba da dukan ku ba adadi, ina so ku gaya min me yasa kuka kashe Saima yar gidan Alhaji Musa.
Wallahi gaji ko ni ko zan faɗi gaskiya.
Kai
kana ji ko ni zan faɗi gaskiya gaskiya yar Allah wallahi tallahi ba mu kashe ta ba. Ko
ba da tukare ka faɗa mishi. Wallahi ganin ta muka yi a soro.
Kawai ganin ta kuka yi?
Wallahi ganin ta kawai muka yi a soro.
Sai ta shiga mota ta yi ki ta taho gidanku ta faɗi.
Kana ji ko? Kana ji ko? Kana ji Ni ga zan faɗi gaskiya dan Allah ka haƙuri zan faɗi gaskiya yar Allah ko?
da kanta a cikin gidanku?
Ni wallahi tallahi ni ko Qur'ani ka wallahi tallahi zan dafa. Wallahi tallahi ba mun kashe mu dai kawai mun ga gawar dai a abin nan a zauren gidana.
Shine sai kuka nemi kuɗi a hannun mahaifinta.
Kawai shi ne kuskuren wallahi.
Yawwa kana ji ko shine nace bari in share ko shine nace shine ke ya a'a wallahi dan Allah shine nace ko kana ji ko in ka kowa san halin da ake ciki ko to shine muka ce tunda an zo an aje dare ba wata kuɗi ba sai biya mu dan ba mu wani abu dai shine kawai.
Duka biyu kenan. Kun kashe masa ya kuna neman kuɗi.
Wallahi tallahi babu kariya.
Ƙware ma kuwa.
To a gidan wa aka bige?
Yar gidan Alhaji Musa mai tangaran.
Kai dakata. Alhaji Musa me?
Mai tangaran.
To ai amini na ne. Yasa sai ma kenan fa.
Eh wallahi malam.
To wallahi na takari kaɗan ya gani. Bala'i yanzu ya shiga bala'i. Sai na je kotu gobe da sassafe an ban takarda. Kan ya zo sai an fitar da kayansa duka gabaki ɗaya. Ai yanzu ya fara ganin bala'i. Ba dai ya taɓa ni ya taɓa amini na ba? To wallahi zai gani. In kuma ya zo bana nan ka gaya masa.
Sai kake dai Alhaji.
Ni dai na gaya maka. In ma ya zo ka sanar da shi.
To shikenan Alhaji.
Sai an jima.
Yawa. Allah ya kiyaye.
Wato ofisa, ni abin da nake gani gaskiya fi sabilillahi ne ba za mu tsaya mana muna wani jira wai sai har kai ga wani yanke mishi hukuncin kashe shi ba. Jira za mu yi? Ni abin da na ɗauka shine idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi tunda yana hannu.
Haka ne Alhaji, amma har yanzu ba su fa amsa laifinsu ba.
To amma ofisa tsaya za mu yi sai sun amsa laifinsu? Ai bai kamata mu ce za mu jira wai sai ya amsa laifinsa ba. Ko ya amsa ko bai amsa ba to ya kamata a kashe shi tunda yana hannu.
A ɓangaren aikin mu Alhaji, idan mutum bai amsa laifinsa ba, kotu muke tura shi. A can ne kotu za ta ci gaba da binciken gano mai gaskiya ta bashi gaskiyarsa.
To yanzu ofisa me kake nufi da wannan bayanin?
Abin da nake nufi a nan, daga nan zuwa gobe idan ba su amsa laifinsu ba za mu tura ku kotu. A can ne kotu za ta bincika ta gano. Kotu ce kaɗai take da ikon zartar da wannan hukunci da kake so.
To na ji, yanzu kenan Ma iya zuwa mu je mu ɗauki gawarta a wajen likita, mu je mu jana'izar ta.
A'a, kaɗan ba mu lokaci kaɗan domin mu kammala binciken mu a nan.
To shikenan. Hello, barista. Yo, barista.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Barka dai. Ai yanzu nake tunanin zan zo gida.
Ai maganar zuwa nan ba sai ka zo ta ba, hankali ne a tashe barista.
To lafiya dai, me ya faru?
Eh to. To ai, ni a jin abin da nake faɗa. Kai kullum an yi magana kai ka fi ganewa gidan haya. Da an yi magana sai ka ce gida mai hawa ɗaya. Da an yi magana ka ce gida mai ɗaki 30. Na ci to ni wannan
Banda abinka Alhaji Musa.
Eh malamu ba. A hannun mu biki.
To shi ke raba da
A barka da take ai. Eh a'a ka ji komai.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro? Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen Ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen Ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. In Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen Ƙafa.
Ka buga mana zuciyar
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen Ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki.
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a kan.
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratul Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen Ƙafa.